Dukan shi. Abubakar ne ya zo ya ture su, ya ce: "A taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah?" To da duk wannan bai musu ba, sai suna neman Abu Talib ya saka musu Annabi sallallahu alaihi wasallam, su kama shi, su kashe shi, su mai wulakancin da suke so. Sai ya ki yadda. Har ya kai lokacin da yana waƙa, yana cewa: "Wallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwathadu fi turabi dafina, fasda bi amrika ma alayka ghadadatun, wabshir wa qarra minka uyuna, wa da'awtani wa za'amtu annaka nafi'i, falaqad sadaqta wa kunta qablu amina, wa aradtu dinan qad araftu bi annahu min khayri adyan al-bariyati dina, lawla al-malamati aw hidari masabbatin lawajadtani sam'an bi dhaka yaqina." Yace: "Wallahi lan yasilu ilayka bi jam'i, ina mai rantsuwa da Allah, duk taron kafiran nan ba za su iya zuwa su same ka su cutar da kai ba, hatta wasalu fi turabi dafina, har sai an turbuɗe ni a cikin ƙasa. Fasda bi amrika, ka tinkari umarnin da Allah ya baka." Da Qur'ani yake cewa: "Fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikeen." Fasda bi amrika, ka tinkari umarnin da Allah ya baka, ka ci gaba da da'awa, ka ci gaba da yada addinin Allah. Ma alayka ghadadatun, kada ka samu kunci, kada ka samu damuwa. Wa bishir, ina kai ka zama ina ma bushara. Wa qarra minka uyuna, idaniyanka su sanyi, ma'ana zuciyarka ta sanyi, ka ji daɗi. Wa da'awtani wa za'amtu annaka nafi, falaqad sadaqta wa kuntu qablu amina, wa aradtu dinan qad arafta bi annahu min khayri adyan al-bariyati dina. Yace ka kira ni, na tabbatar da cewa kai zaka amfanar da ni, ka yi gaskiya a cikin abin da ka kiran cewa zo ba addininka. Wa kunta qablu amina, ka kasance kai amin ne, kai amintacce ne. Wa aradta dinan qad araftu bi annahu min ghairi adyan al-bariyati dina, ka kawo addinin da ni na san cewa shine mafi alherin addinai gaba ɗaya a cikin bayan ƙasa. Laulal malamati, ba da dan zargin masu zargi ba, su ce na bar addinin iyayena da kakannina, aw hizari masabbatin, ko tsoron zagin da za a mu, la wajadtani saman bi zaka yaqina, wallahi da sai ka same ni na ainihin biyayya, na ainihin zo na karɓa addinin ka. Shi yasa lokacin da Abu Talib ya zo rasuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi Abu Talib ya ainihin gamsu ya yadda ya faɗi kalmar shahada, amma ya ƙi faɗa. Su Abu Jahal da Umayya ibn Khalaf suka zo suka zagaye shi: "A targhabu an millati Abdul Muttalib? Shin yanzu ka bar addinin kakanka, mahaifinka Abdul Muttalib?" A ƙarshe sai ya ce: "Ana ala millati Abdul Muttalib, ni na kan addinin Abdul Muttalib." A haka ainihin Abu Talib ya rasu. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai ci gaba da mai addu'a, zai ci gaba da roƙon mai Allah ya gafarta mai, matuƙar ba a hana shi ba. Daga baya Allah ya saukar da aya a cikin Suratul Tauba, Allah ya hana shi ainihin neman mai gafara. Abu Hurairah ya tambaya Annabi a garin Madina: "Shin yanzu ina Abu Talib yake?" Annabi ya ce ya gan shi a cikin wuta, amma an fito da shi daga tsakiyar wuta, an dawo da shi gefen wuta, an sa mai takalma na gidan wuta tana ainihin ƙona shi, wainan takalma suna ƙona shi. Ma'ana saboda alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sauƙaƙa mai azaba, amma tun da bai yi imani ba, Allah ba zai iya fitar da shi daga cikin wannan wutan ba, Allah ba zai fitar da shi ba, saboda ka'ida shine wanda ya imani shine yake samun kuɓuta daga cikin azaba. Wannan takalmin da yake mai azaba, kwanye shi da kanshi tana tafarfasa, tana motsi, yadda idan ka sa ruwa akan tukunya aka sa wuta, bayan wani lokaci sai ka ga wannan ruwan yana motsi, kila ma har yana daga marfin tukunya. To haka kwanye shi take motsi saboda azabar da ake mai. Da haka mu Ahlus sunna, kamar yadda Qur'ani ya tabbatar da sunna, al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin na Abu Hurairah. Abu Talib ba ainihin dan aljanna ba ne, dan wuta ne, amma ya ba addinin musulunci kariya, ya taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ƙarfafa addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun gane wannan da kyau? Da aka cewa ana Aliyun minni wa ana minhu, Annabi ya ce al-Abbasu minni wa ana minhu. Da haka idan wannan hadisin dalili ne akan Aliyu ya zama khalifa bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Abbas ya fi shi ainihin cancanta, ya fi shi shekaru, ya fi shi dangantaka da Annabi ta jini. Sannan akwai wani ɗan ƙaramin yaro matashi haka wanda a yaƙin Uhud Allah ya mai Cikawa da shahada mai suna Julaibib. Annabi sallallahu alaihi wasallam ana nema, annabi ya ce ina Julaibib? Sai ana duba sai aka ce ai ga Julaibib. Annabi ya samu kafirai guda 10 sun zagaye shi, yaro ne matashi amma ya yi jihadi, kafirai 10 sun ga zagaye shi, ya kashe su, su ma sun kashe shi. Shine annabi ya ce Julaibibu minni wa ana minhu. Julaibibu nawa ne, ni ma nashi ne, ma'ana ni daga Julaibibu nake, Julaibibu ma daga ainihin gare ne yake. Mun gane wannan da kyau? Kaga yanzu wannan hadisi idan dalili ne akan cewa Ali ya zama khalifa, kaga Julaibibu zai zama khalifa, Al-Abbas zai zama khalifa. Wannan hadisin ainihin shi ma ba dalili ba ne. Hadisi na uku da ainihin suke kawowa shine da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ainihin rajulun yuhibbuhu Allah wa rasuluhu wa yuhibbu Allah wa rasuluhu. Gobe zan kira mutumin da yana son Allah, yana son manzo Allah, Allah da manzo Allah ma suna son shi. Ana ta dubawa, kowa da safe yana son, yana yawaye gari yana jira a kira shi, sai annabi ya ce ina Aliyu? Suka ce ishtaka ainahu, idanuwan shi guda biyu suna ciwo. Annabi ya ce a kira shi. Annabi ya mai addu'a, daga ranar idan shi bai ƙara ciwo ba. Annabi ya bashi tuta, annabi ya bashi tuta. Annabi ya yaba Ali cewa yana son Allah da manzon Allah, Allah da manzon Allah ma suna son shi. Ɗan shi'a suka ce wannan dalili ne akan cewa Ali zai zama khalifa bayan rasuwar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan annabi ya alqur'ani ya bayan sahabbai. Al-Imam Tirmidhi ya rawaito hadisin da annabi ya ba Abu Bakr da Umar da Uthman cewa annabi yana son Abu Bakr, Abu Bakr yana son shi. Annabi yana son Umar, Umar yana son shi. Annabi yana son Usman, Usman yana son shi. Sannan ga Qur'ani ya ba ainihin mutanen masallacin Quba, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. A masallacin Quba akwai matasa, akwai mazajen da suna son su tsarkaka. Allah yana son ainihin wanda suke tsarkaka. Idan sun yi fitsari ba sa amfani da ruwa, sai sun yi amfani da dutse hoge, sai su ainihin fara yin tsarki da shi, sannan sai su samu ruwa sai su ainihin wanke inda suka yi fitsarin. To kaga suna yin tsarki guda biyu, shine Allah ya yabe su, Allah ya ce yana son su. Kaga a can hadisi annabi ya ce Allah yana son Aliyu, manzo Allah yana son shi, ma yana son Allah, Allah yana son shi. Kaga yanzu wannan da dalili ne mutanen masallacin kuma su ma za su zama khalifofi ke, kuma Allah ya ce yana son su, yana ƙaunar su. Sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yabe su a cikin Alqur'ani, yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Allah yana ƙauna, yana son waɗanda suke yaƙi wajen ɗaukaka addinin shi saffan, a sahu sahu. Idan za a yi yaƙi sahu ake a musulunci, haka annabi ya koyar a sunna. Ka'annahum bunyanun marsus, kai ka ce wani gini ne wanda aka ainihin tsara shi, kai ka ce gini ne wanda aka ainihin tsara shi. Kaga anan su ma Allah ya ba ainihin sahabban da suka je yaƙin Badar, da su ma nan sai a ce sun zama khalifofi. Wannan shi ma hadisin ba dalili ba ne, saboda sauran sahabban ma annabi ya ce yana son su, yana Abubakar da Umar da Usman. Mun gane wannan da kyau? Dangane da ayoyi, akwai sauran hadisai wanda ba mu ambace su ba saboda lokaci. Dangane da ayoyi, aya ta farko, faɗin Allah madaukakin sarki, qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Allah ya ce ba na neman lada, ba na neman komai a wajen illa al-mawaddata fil qurba. Iya abin da nake so shine ku kaunaci mutanen makusanta na, ma'ana ku kaunaci ahlul bait, ku so ahlul bait, ku so mutanen gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su waye ahlul bait? Lafazin ahlu ana nufin wanda suke su ne daga cikin tsatson mutum, ‘'ya'yanka, matanka, mun gane, makusantanka na jini su ne ainihin ahalinka. Amma galibi a Ƙur'ani idan aka ce ahalu ana nufin mata ne. Ga nan lokacin da mahaifiyar Annabi Musa ta haifa Annabi Musa alaihi salam, Annabi Musa alaihi salam Allah ya mata wahayi cewa ta ɗauki Annabi Musa ta sa shi a cikin kwale-kwale, Allah zai dawo mata da shi. Saboda Fir'auna yana kashe ainihin yara jarirai, yana yanka su. Bokaye da matsafa sun gaya mai cewa za a yi wani yaro zai zama sanadiyar mulkin shi. Da aka yi dingizawa ana yanka jariri, duk wanda take da juna biyu ko juna huɗu ko shida ko nawa ne, za a je a dinga dubawa, tana haihuwa idan akwai yara maza za a ɗauko su a yanka su. Da aka ta sa Annabi Musa a cikin kwale-kwale.
Ya ci gaba da tafiya. Fadawan Fir'auna suna zuwa suka gan shi, suka ɗauke shi, aka kai shi fadar Fir'auna. Matar Fir'auna ta ainihin ba Fir'auna shawarar cewa kada a kashe wannan yaron, mai waya zama musu yaro, mai yawa su ɗauke shi a matsayin da tun da ba su taɓa haihuwa ba. Aka yi aka yi a shayar da shi, ya ƙi an san shayarwar kowace mace. Sai ƴan uwar shi ta ce musu: "Hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun?" Shin ba nuna muku wayansu ma abota gida wanda su ɗaukan muku nauyin shi ba, za su rene za su muku renon shi? Kaga ahlu baitin, ma abota gida, wa'yansu 'yan gida. Kaga nan ahlu me ake nufi? Ana nufin mata, matan da su shayar da shi su ainihin rene shi. Ko ya san mata suke reno. Kaga a nan da Qur'ani ya amfani da lafazin ahlu, yana nufin mata. Mun gane? Iz qala Musa li ahli inni anastu naran. Mutum lokacin da Annabi Musa ya ce ma ainihin iyalan shi. Malaman tafsiri suka ce a nan Annabi Musa ya yi magana ne da matar shi, sai aka ce ahli, ahli iyalin shi, amma matar shi ya magana da su. Da haka galibi duk inda Qur'ani mafi yawancin lokaci ya ce ahli, yana nufin ainihin matan mutum. Mun gane wannan da kyau? La as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Al-Imam Ibn al-Qayyim a cikin littafin Jala'ul Afham fi salati was salami ala khairil anam ya kawo bayanai gamsassu wanda tsakani da Allah babu malamin da ya rubutu akan suwaye mutanen gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan malamin, al-Imam Ibn al-Qayyim. Wayansu suka ce duk wanda ya iman da Annabi shi ma Ahlul Bait Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Malaman farko kenan, su ma sun kawo dalilan su. Malamai na biyu suka ce a duk wanda suke da dangantaka ta jini da Annabi su ne Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Malamai na uku suka ce a'a, duk mutanen gidan shi, zuriyar shi, ƴaƴan shi da ainihin su ne kaɗai Ahlul Bait Rasulillah, matan shi ba Ahlul Bait Rasulillah ba. Malamai na huɗu suka ce a'a, matan shi da ƴaƴan shi ne kaɗai Ahlul Bait Rasulillah, sauran kuma ba Ahlul Bait Rasulillah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Malamai na biyar suka ce duk wanda ya imani da Annabi to wannan shi ma Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wani waƙe yake cewa: "Ahlun nabiyyi hum wa atba'u millati min al-a'ajimi was-sudani wal-arabi, law lam yakun ahluhu illa qarabatuhu salla al-musalli ala taqi abi lahab." Ahlun nabiyyi hum wa atba'u millati, mutanen gidan Annabi su ne mabiya addinin sa, min al-a'ajimi was-sudani wal-arabi, daga cikin gwarawa da baƙaƙen fata da Larabawa. Law lam yakun ahluhu illa qarabatu, da a ce ba wanda zai zama mutumin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai makusantan shi na jini, sallal musalli ala taqi abi lahab, da mai yin salati zai ma Abu Lahab ainihin salati. Kowa kuma ya san Qur'ani ya ce tabbata da Abu Lahab wa tabba. Qur'ani ya tabbatar da cewa Abu Lahab dan wuta ne, kuma jinin Annabi ne, yana da dangantaka ta jini mai ƙarfi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka suka ce duk wanda ya ba addinin Annabi Muhammad shi ma Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mun gane? Ingantacciyar magana ita ce maganar malamai ta shida, cewa duk wanda ya fito daga gidan Ali ibn Abi Talib, Ahlu Ali, su ne Ahlu Bait Rasulillah. Duk wanda ya fito daga gidan Al-Abbas, Ahlu Abbas, su ne Ahlu Bait Rasulillah. Duk wanda ya fito daga gidan Aqil, Ahlu Aqil, su ne Ahlu Baiti Rasulillah. Mun gane wannan? Sannan sai Ahlu Muhammad, duk wanda ya fito daga gidan Annabi Muhammad su ne Ahlu Bait Rasulillah. Da haka wayannan hudun su ne Ahlu Bait Rasulillah tare da ainihin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun gane wannan da kyau? Da haka wannan ayar ba ta nuni akan cewa Aliyu shine khalifa bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda ayar take bayani akai shine Annabi yana karantar da sahabbai su so mutanen gidan shi, matan shi da sahabban shi, da ainihin wato 'ya'yan shi da jikokin shi, su so su ainihin kaunace su. Abinda Annabi yake karantarwa kenan. Aya ta biyu ita ce ainihin ayatul mubahala. Ɗaya daga cikin jibga-jibgan malaman Shi'a, al-Imam Ibn Mutahhir al-Hilli, a cikin littafin Minhajul Karama fi Ma'rifatil Imama, ya yi bayanin cewa wannan ayar ta sauka ne akan Ali ibn Abi Talib da mutanen gidan Ali ibn Abi Talib. Shine faɗin Allah: "Fa man hajjaka min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum Thumma nabtahil fa naj'al la'nata Allahi 'ala al-kadhibin. Faman hajjaka min ba'di ma ja'aka min al-ilm. Duk wanda ya jayayya da kai, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bayan ilimin da Allah madaukakin sarki ya baka na wahayi, faqul, ka ce masa, ta'alau, ku taho, nadu abna'ana wa abna'akum, mu kira ƴaƴanmu da ƴaƴanku, wa nisa'ana wa nisa'akum, da matayenmu da matayenku, wa anfusana wa anfusakum, da kawunanmu da kawunanku, thumma nabtahil, sannan sai mu yi rantsuwa, fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin, sai mu sanya tsinuwar Allah ta tabbata akan ainihin maƙaryaci. Mana kai rantsuwa ka ce, in dai addinin da nake addinin ƙarya ne, ya Allah, tsinuwa ka tabbata a kaina. Wannan ita ce ayatul mubahala. Ibn Mutahhir ya ce ta sauka ne akan Aliyu da mutanen gidan shi. Wannan ayar ba ta sauka akan Aliyu da mutanen gidan shi ba. Tafsirin al-Imam Sa'labi, wanda yake da tafsiri al-Kashf wal Bayan, shi ya kawo wani hadisi daga Abdullahi ibn Abbas cewa wannan ayar ta sauka ne akan Aliyu ibn Abi Talib da mutanen gidan Aliyu, wanda hadisin bai inganta ba, bai tabbata ba. Shi yasa an ka karanta ayar sai ka ji ta sanya matan Annabi cikin Ahlul Bait. Fa qul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum. Ayar ta sanya matan Annabi a cikin Ahlul Bait. Mun gane wannan da kyau? Kaga wannan ayar ita ma ba aya bace, ba dalili ba ne. Ga faɗin Allah, inna ma anta munzir wa li kulli qaumin had. Lalle kai Annabi sallallahu alaihi wasallam mai gargaɗi ne, ko yanzu mutane Allah yana tura musu wanda zai shirya da su. Suka ce wannan ayar ita ma ta sauka ne akan Ali ibn Abi Talib. Wannan ayar ita ma babu dalili akan cewa ta sauka ne akan Ali ibn Abi Talib. Sannan faɗin Allah madaukakin sarki, inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. Lalle Allah yana son ya tafiya muku da kazanta, ku mutanen gidan Annabi, wa yutahhirakum tatheera, kuma ya tsarkake ku ainihin tsarkakewa. Suka ce wannan dalili ne. Akwai hadisul kisa wanda al-Imam Muslim ya rawaito shi. Hadisul kisa, hadisun Nabi. Akwai ranar da Annabi ya kira Al-Hasan da Al-Hussein, ya ainihin kira Fatima ta zauna a gefen shi, ya kira Ali ibn Abi Talib ya zauna a gefen shi, ya sanya kyalle ya ainihin lulluɓe su da wannan kyallen. Annabi ya ce, ha'ula'i ahlu baiti, wa'innan su ne mutanen gidana, wa'innan mutanen gidana ne. Da wannan hadisi ne yan Shi'a suke cewa matan Annabi ba sa daga cikin mutanen gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai ce ga ina Allah ya ce, inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. Lalle Allah yana son ya tafiya muku da kazanta, ya ku mutanen gidan Annabi. Sai Allah ya amfani da lamiri na maza, wa yutahhirakum tatheera, ya tsarkake ku ainihin tsarkakewa. To kaga sai ka ce ma ɗan Shi'a in ya gaya ma haka, sai ka ce to kai wawa ne, a karanto bayan ayar, a karanto ayoyin baya. Ayoyin ma gaba ɗaya suna magana ne akan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya nisa annabiyyi man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyinatin yudha'af laha al'adhabu dhi'fayn wa kana dhalika 'ala Allah yasira. Ya nisa annabiyyi lastunna ka ahadin min an-nisa in ittaqaytunna fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. Sai Allah ya ce me? واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والخاشعين والخاشعات والصابرين والصابرات والصادقين والصادقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Sai Allah ya ce me kuma? Sai Allah ya ce wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Kaga duk wa'annan ayoyin suna magana ne akan me? Matan Annabi. Shi yasa Allah ya ce wazkurna, ku tuna, ma yutla fi buyutikunna, abin da ake karantawa a cikin gidajenku, min ayatin lahi wal hikma, na ayoyin Allah Da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake karantawa. Inna Allah kana latifan khabira. Lalle Allah yana tausasa ma ainihin bayan shi. Allah masani ne game da abin da bayan shi suke aikatawa. Sannan sai Allah ya ci gaba da cewa ne innal muslimina wal muslimat. Kaga nan ma sai Allah ya kawo maza da mata dan ya nuna cewa wayancan ayoyin na baya ana magana ne akan me? Maza da ainihin mata. Da haka wayannan aya ita ma ba dalili ba ne akan cewa Ali ibn Abi Talib ainihin shi zai zama khalifa bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wannan ayar ainihin ba dalili ba ce. Ayatul mubahala ba dalili ba ne. Fadan Allah madaukin sarki, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fa ma ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Wannan shi ma ba dalili ba ne. Duk wayannan ayoyin babu aya karara wanda ta kama suna ta ce wani shi zai zama khalifa bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma akwai hadisi karara wanda ya nuni akan cewa Abubakar shi ya zama khalifa bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun gane wannan da kyau? Annabi ya umarnin mutanen ga masallacin shi gaba ɗaya kulle kowace ƙofa, amma Annabi ya ce a bar ƙofar Abubakar. Wannan yana nuni akan falala da daraja Abubakar akan kowane sahabbai. Mun gane wannan da kyau? Akwai sahabin da ya yi mafarki ya ce ya ga an auna ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar, sai Annabi ya rinjaye Abubakar. Sannan sai aka auna Abubakar da Umar, sai Umar ya rinjaye ainihin, sai Abubakar ya rinjaye Umar. Aka auna Umar da Usman, sai Umar ya rinjaye Usman. Sai ya zo ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya fassara mai mafarkin. Annabi ya ce khilafa nubuwa, wannan khalifanci ne na annabta, shine daga ni sai Abubakar, sai Umar, sai ainihin Usman. Summa yakunu mulkan, sannan daga baya sai ya zama mulki kuma zuwa ga wanda Allah ya so. Mun gane wannan da kyau? Duk wa'annan dalilai ne karara wanda suke tabbatar da falala da daraja da matsayi na Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Kaɗan daga cikin dalilan kenan. Akwai dalilai na hankali da 'yan Shi'a suke kawo. Na ɗaya, suna cewa Abubakar ya yi jahiliya, Ali ibn Abi Talib bai taɓa yin jahiliya ba. Da haka Ali ibn Abi Talib tsarkakakke ne, yana da tsarkin da shi ya kamata ya zama khalifa. Domin ga yana Allah ya ce ma Annabi Ibrahim la yanalu ahdi zalimi. Kaga wannan ba dalili ba ne. Tsakanin mutumin da yake shaye-shaye, yana zina, yana shan giya, yana maguzanci, sai aka zo aka mai da'awa, aka ce mai Allah ya hana. Allah ya ce innamal khairu wal maisiru rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Allah ya ce mu'mine su nisanci ainihin giya, su nisanci caca, su nisanci zina, su nisanci duk saban Allah. Sai ya daina caca, sai ya daina shan giya, sai ya daina zina, sai ya dawo ya zama mutumin kirki, kila ma ya zama ladani a masallaci, kila ma ya zama limami, kila ma ya zama malami, kila ma ya zama wani bawan Allah mutumin kirki. Da kuma wanda aka haife shi tun yana ɗan yaro shi ustazu ne, ya taso a matsayin mutumin kirki yana ɗan yaro, haka ya girma har ya girma ya zama babban ainihin malami. Da wannan malamin da ya taso tun yana yaro mutumin kirki, da wannan wanda ya ɗanɗana saɓan Allah sai aka mai wa'azi sai ya daina, sai ya dawo ya zama mutumin kirki har ya zama malami. Wane ne ya fi ƙoƙari? Wanda ya bar saɓan Allah shi ya fi ƙoƙari, shi ya fi ƙoƙari. Da haka Abubakar da Umar da sauran sahabbai da suke jahiliya suna bautar gunki, sun gamsu da wayannan gumakan, sun gamsu da su. Amma sai Annabi ya ce Allah ne ya aiko shi, Allah ne ya mai wahayi, a daina bautar wayannan gaba ɗaya, a dawo a bautawa Allah. Sai suka watsar da bautar wayannan halittun gaba ɗaya, suka dawo suka bautawa Allah, suka dawo suka kyautata ainihin musuluncinsu da imaninsu. Har aka waye gari Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta aya, Allah yana cewa ulaika hum khairul bariya, waɗannan su ne mafi alherin halittun Allah bayan ƙasa. Wanda da kuma fa da su ne ainihin masu kisa, da su ne masu bautar gunki, da su ne masu kaza. Wa'annan sun fi ƙoƙari akan wanda ya taso a musulunci tun yana dan yaro. Da haka wannan ba dalili ba ne, ba dalili ba ne. Mun gano wannan da kyau? Wannan ba shi daga cikin ainihin dalilai. Allah maɗaukin sarki ainihin ya kare mu. Akwai Bayanai masu ɗimbin yawa dangane da Abubakar, wannan za mu kwana ba za su ainihin kare ba. Shi yasa Profesa Muhammad Ali As-Sallabi littafi musamman ya rubuta, ya sa mishi Abubakar da Siddiq, mujalladi guda fiye da shafi 700, kawai yana bayani akan daraja da falala da matsayin Abubakar Siddiq. Mun gane wannan da kyau? Da haka wa'annan dalilan na ayoyi da 'yan Shi'a suke kawo ba dalilai ba ne. Wa'annan dalilan na hadisai da 'yan Shi'a suke kawo ainihin ba dalilai ba ne. Haka za ka samu kamar yadda Ibn Taymiya yake cewa 'yan Shi'a sun yi kama da Yahudawa a wurare da yawa. Sun yi kama da Yahudawa a wurare da yawa. Yahudawa in suna sallah ba sa kalla alƙibla, 'yan Shi'a ma ba sa kalla alƙibla. Yahudawa ba ruwansu idan mace mijinta ya rasu ta yi idda, ba ruwansu aini, ba ruwansu da jinin haila, ba ruwansu da jinin nifasi. 'Yan Shi'a ma ba ruwansu da wannan. Yahudawa ba ruwansu da saki, ko sau nawa ka saki matarka tana nan a matarka. 'Yan Shi'a ma ba ruwansu da wannan. Yahudawa suka zo za su ma mutane sallama, cewa suke yi "Assalamu alaikum, assalamu alaikum, almautu alaikum", mutuwa ta tabbata akan ku. 'Yan Shi'a ma sun zo sallama ba sa cewa "Assalamu alaikum", sai dai su ce "Assalamu alaikum, mutuwa tabbata akan ku". In ka ji ɗan Shi'a ya ce "Assalamu alaikum", to taƙiya ce. Taƙiya tana da muhimmanci a addinin Shi'a. Yahudawa sun yi imani da cewa annabinsu Annabi Musa bai mutu ba, zai dawo. 'Yan Shi'a ma sun tafi kan cewa Ali ibn Abi Talib zai dawo. Suna da aqidatul raja, cewa Ali ibn Abi Talib zai dawo duniya, ba mutuwa ya ba. Mun gane wannan da kyau? Yahudawa ba sa shafa akan ainihin hufi, 'yan Shi'a ma ba sa shafa akan hufi. Yahudawa suka zo yin sallah ba sa wanke kafafuwansu, 'yan Shi'a ma ba sa wanke kafa, shafa suke akan ainihin kafa. Yahudawa ba sa cin aljari wal marmahi, wani nau'in kifi ne wanda Yahudawa suka ce lokacin da duk kifaye da halittun duniya suka zo suka ma Annabi Musa mubaya'a, wayannan kifayen ne kadai suka ƙi mubaya'a, da haka ba za su taɓa cin wannan kifin ba. Haka 'yan Shi'a ma sun ce lokacin da kifayen duniya suka ma Aliyu mubaya'a, wayannan kifayen ba su ma Aliyu mubaya'a ba, da haka ba za su ci ainihin wannan kifin ba. Kaga nan Yahudawa sun yi kama da 'yan Shi'a. Yahudawa sun ce sallah 50 ne ta wajaba a kansu, da haka su in za su yi sallah 50 za su yi, ba biyar ba. 'Yan Shi'a ma sun ce sallah 50 ne ta ainihin wajaba a kansu. Mun gane wannan da kyau? Yahudawa suna ganin halal ne su zubar da jinin kowane musulmi, su ainihin ƙwace dukiyar kowane musulmi. 'Yan Shi'a ma suna ganin halal ne zubar da jinin kowane musulmi, su ƙwace dukiyar kowane musulmi. Wannan kaɗan daga cikin wuraren da 'yan Shi'a suka yi kama da Yahudawa. 'Yan Shi'a sun yi kama da ainihin Kiristoci ta yadda 'yan Shi'a ba ruwansu da sadaki a bisa ƙa'ida ta addininsu. Kiristoci ma ba ruwansu da sadaki a bisa ƙa'ida ta addininsu, suna yin mutu'a ne kawai. Mun gane wannan da kyau? Sai Ibn Taymiya ya ce idan da zaka tambayi Yahudawa ka ce su waye suka ba alheri a cikin addinin, za su ce ashabu Musa, sahaba Annabi Musa alaihi salam. Idan da zaka tambayi Kiristoci ka ce su waye suka ba addini alheri a cikin ainihin mutanenku, a cikin addininku, za su ce hawari Isa, mataimaka Annabi Isa, sun fi kowa alheri a cikin addinin Annabi Isa. Idan da za ka tambaye Shi'a su waye suka fi shari'a a cikin addinin, za su ce ashabu Muhammad, sahaba Annabi Muhammad, sun fi kowa shari. Mun gane wannan da kyau? Kaga nan Yahuda da Kiristoci sun fi me? Sun fi 'yan Shi'a ainihin alheri. A nan sun fi su alheri, saboda su wanda suka fi sharri a cikin addininsu su ne sahabban Annabi Muhammad, 'yan Shi'a. Amma da Yahuda da Kiristoci, wanda suka fi alkhairi su ne sahabban annabawan da aka turo musu. Mun gane wannan da kyau? Shi yasa Imamu Sha'abi, Amir ibn Sharabi, yake cewa da zan ce su cika min gidana da zinare akan in yi ma Aliyu ƙarya, ya ce wallahi sai sun cika min gidana da zinare. A cikin sahabbai, a cikin dabbobi, da 'yan Shi'a za su fito a cikin dabbobi, za su zama ainihin jakai ne. Haka al'imamu Amir ibn Sharabi, al'imamu Sha'abi ainihin yake faɗi. Mun gane wannan da kyau? Wannan yana daga cikin bayanai ainihin masu muhimmanci dangane da ainihin matashiya na ainihin goron sallah game da abin da ya shafa aƙidojin Shi'a a taƙaice.
Domin nan gaba Shi'a za ta zama ta ilimi ne, ba Shi'a ta sara da suka da kisa ba. Shi yasa 'yan Shi'a sun lashi bakin takobi. Wannan shekarar za su yi zaɓe, za su yi zaɓe, kuma sun ce sai sun kada gwamnatin Buhari, sai sun gane gwamnatin El-Rufai. Da haka suna nan suna shirya yadda za su yi zaɓe su kada duk wanda ba zai bari su zagi sahabbai ba. Sun ce sai sun yi zaɓe sun kada gwamnati, sun ɗaura wanda zai bari su bi manya-manyan titukan garin Zaria da Kaduna suna zagin Abubakar da Umar, gwamnati kuma ta ba su 'yan sanda da 'yan banga yadda ba wanda zai ta ba su. Da haka saƙonmu ga duk wani ahli sunna shine, idan lokacin yankan katin zaɓe ya yi, ka je ka yanka, matanka su je su yanka. Mun gane wannan da kyau? Sannan a yi haƙuri, a bi layi, a dangwala, a zaɓi wanda ya cancanta, ba a zaɓi jam'iyya ba. Wannan siyasar ba siyasar jam'iyya ba ce, ba siyasar guguwar Buhari ba ce. Duk wanda ya cancanta, ko a jam'iyyar Afga, jam'iyyar alade yake, kawai a zaɓe shi. Mun gane wannan? Da haka zaɓe yana da muhimmanci a wannan lokacin, kowa ya dage. Sannan a yi hankali game da jita-jita. Duk abin da aka ji a gari, kada a dinga yaɗawa har sai an tabbatar, har sai an ji abin da shugabanni za su ainihin faɗa a gidajen rediyo, sai an ji abin da malamai za su faɗa a gidajen rediyo, sannan a tabbatar, sannan sai a fara faɗa. Kada a ji jita-jita a dinga, dan yan Shi'a suna nan suna tsare-tsare yadda su shirya makirci, su yaɗa jita-jita da abubuwan da su rikita wa mutane gari. Allah Maɗaukakin Sarki ya kare mu daga ainihin makircinsu. Ina jin a nan za mu ainihin tsaya saboda yanayin lokaci. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu ranar Litini mai zuwa, ranar Litini mai zuwa muna sa ran za mu fara yin daura ta ainihin sauke mujalladin farko na Sahih Bukhari, wanda za mu yi kwana 5 ainihin muna yi insha Allah ta'ala a masallacin Ni'ima na Juma'a insha Allah ta'ala, daga ƙarfe 8 na safe zuwa 6 na yamma. Za mu yi Litini, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, wanda suka ba da gudunmuwa na ganin wannan wa'azin ya tabbata na lokacinsu da dukiyarsu da komai nasu, Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka ba da gudunmuwa na halarta da saurare da kunnen basira, Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaki addinin Musulunci da musulmai. Allah Maɗaukakin Sarki ya kaskantar da ainihin kafirci da kafirai. Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya kare mu daga dukkanin wani sharri da makirci na ainihin makirai. Mai magana Muhammad Bashir Bello As-Salafi Zaria, da wannan nake cewa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Alhamdulillah.